Masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon shiri na Tukunyar Aisha. Kamar yadda kika sani uwar gida, Tukunyar Aisha shiri ne wanda yake koya mana abubuwa daban-daban ta ɓangaren wajen girke-girken zamani na ƙasashen waje da na namu nan na gida. Sunana Aisha Salisu Muhammad, wanda zan kasance da ke a wannan shiri na Tukunyar Aisha. Uwar gida, kamar yadda kullum kika sani, mukan zo miki da abubuwa daban-daban wanda za mu koya ma kanmu kuma mu ma za mu ƙaru da shi. Ke ma idan kina da wani abubuwan da za ki koya mana, za ki iya kasancewa da mu a wannan shiri na Tukunyar Aisha, mu girka abin da ya kamata. Ta uwar gida, dakace mu. To uwar gida, barkanmu da dawowa. Ina fata kina gaba da akwatin talabijin ɗinki inda zaki ɗauki fefa da biro ki rubuta wannan abubuwan da zan koya miki, uwar gida, kamar kullum yadda nake faɗa miki. To uwar gida, yau ma mun zo da sabon abu wanda za mu koyi da shi, shine za mu girka makaroni. Na san uwar gida ba kowane namiji ba ne yake son cin makaroni, don ko yawancin maza sukan gani makaroni wani abinci ne wanda ba shi da ɗanɗano mai daɗi, ko kuma abincin yara ne wanda ba su samun su ci sosai. To uwar gida, a yau da zan nuna miki yadda zan koya miki yadda zaki sarrafa wannan makaroni wanda kowa in ya ci shi zai gani zai ji daɗin shi. Kuma yadda zan sarrafa makaroni ɗin, zan sarrafa shi ne a ta ɓangaren na namu na ƙasarmu na nan Najeriya, local, wanda ake fi sani da cewa local girki zan yi a yanzu haka. To uwar gida, abin da zaki tanada in zaki girka wannan makaroni da zan koya miki shine, a farko dai zaki nemi makaroni ɗinki. In kina da makaroni ƙarami ko babba, kin san wata ran makaroni ɗin yana zuwa 'yan ƙananu, wasu kuma zaki gan su manya. Zaki iya markaɗa tumatirinki in kina so, ko kuma ki jajjaga, duk wanda kika ga yafi miki, wanda kike so, shi zaki amfani da shi. Amma ni dai kamar ni, zaki ga nayi jajjaken kayan miya, sai kuma na yanka albasa a gefe, sai kuma zaki ga yalan attarugu. Abin da yasa zan yi amfani da yalan attarugu a girkin shine yana ba ma girkin kamshi, wanda ki jinga jin yana fito da wani kamshi mai daɗi. Sai kuma zaki ga na kawo miki koren tattasai, sai kuma karas ɗinmu yadda na yanka shi, sai kuma busasshen kifi. Za ki yi amfani da duk abin da ya samu. In baki da busasshen kifi, za ki iya saka ganda ko kuma nama, duk wanda kika ga zai fi miki a girkin ki shi za ki amfani da shi. Amma ni kaman a kullum yadda nake faɗa miki, ni dai ina da na busasshen kifin. Sai kuma za ki ga manja. Uwar gida, abin da yasa za ki ga manja, za ki iya amfani da shi man gyaɗa, amma ni dai a gani na, na fi so tun da zan yi shi ne kamar yadda zan yi yadda ake dafa shinkafar Hausa, wato in shinkafa local rice, shi ma haka zan yi. Shi yasa zaki ga nayi amfani da manja. Sai kuma zaki ga abin ɗanɗanon mu a kullum yadda suke gaya miki. Sai kuma shi ma wannan kayan ɗanɗano ne, tunda magi ne na ruwa na ɗanɗano, shi ma za mu yi amfani da shi. Sai kuma a nan zaki ga wani sinadari ne wanda ake busasshen albasa ne da kayan kamshi a gefe, sai kuma kori a kullum yadda muke amfani da shi, amma bai zama dole in zaki girki ba zaki saka kori, don wasu suna son kori, wasu kuma ba sa son kori a girkin su. Sai kuma zaki ga wannan abun a gefe, shi kuma za mu markaɗa shi. Zan nuna miki yadda ake markaɗa shi, ƙara ma girki daɗi ko kuma ƙamshi zan ce. To uwar gida, duk da kin ga abin da zamu girka a yau, sai kuma kafin kin san uwar gida ki so ki sha abu mai zaƙi ko kuma wani abu, kamar kullum yadda nake saba miki, zan miki abinci kuma zan miki abin sha. To amma kuma a yau abin shan yadda za kasance, za mu yi yogurt ne wanda ake za ki dinga gani yadda ake yi a restaurant, za ki gani an saka wasu abubuwa a sama. To ni ma yau zan nuna miki yadda ake yi, ba sai kin je restaurant ɗin nan kin siya ba, ke ma a gidanki za ki koya. To uwar gida, kamar yadda muka sani, bari mu koma mu sarrafa wa'annan kayan uwar gida. To kafin ki sarrafa, daima ki tabbatar kina da tukunyarki a gefe inda za ki ɗauko shi. Za ki ɗauko tukunyanki, ki tabbatar tukunyanki yana da kyau, in ma ko da ma yana da kyau, za ki je ki ɗaurayo shi. Kin san uwar gida, duk abin da kika ajiye yana da kyau ki ɗauraye shi kafin ki amfani da shi, ki tabbatar kin wanke shi. Sai kuma ki dawo gefe, za mu kunna gas ɗinmu haka. To uwar gida, ni da kullum dai na saba gaya miki, yawanci in zaki kwanta bacci zaki kashe gas ɗinki in kin tashi. Kamar yadda kika sani, za mu kunna gas ɗinmu kamar haka. Za ki iya using ashana ko kuma in kina da lighter za ki iya amfani da shi. Duk wanda dai kika ga kin samu wanda kika ga yafi miki, da shi za ki amfani. To wannan za mu yadda shi a shara. Sai ki ɗauko tukunyarki da kika ɗauraye shi, sai ki ɗaura akan wutan. Kin san in kika ɗaura tukunya, ana son ruwan jikin tukunya ya tsotse kafin ki saka komai. To ga ruwan mu dai a nan, za mu kunna ruwa saboda mu rage ma kanmu aiki, don daga farko kafin mu fara sarrafa girkin za mu fara tafasa shi wannan ɗinmu, shi makaroni ɗinmu. In kin ga dama ba za ki tafasa ba, amma tun da dai tafashen makaroni yana rage starch a girki, yana rage starch, to shi yasa muke so mu tafasa shi kafin mu girka wannan abincin. Za ki zuba ruwan zafin ki, sai in kika tabbatar, ki tabbatar kin kashe wancan. In kin ga dama kuma ruwan a ciki yadda kika zuba za ki tafasa. Yanzu za mu rufe ya ƙara tafasuwa akan wuta kafin mu saka shi makaroni ɗin namu. So a haka dai za ki ɗauko makaroni ɗinki wanda za ki amfani da shi, sai ki zuba a ruwan zafi ya tafaso ga baki ɗaya. Don ba lallai ne sai wai ruwan ya tafasa ga baki ɗaya, za mu saka shi don ya tafaso ga baki ɗaya. Za ki ɗauko cokalinki don ki motsa shi don ya tafasa kamar yadda na yi. To za ki rufe shi. Abin da ya sa ake gani na saka safar hannu saboda zafi idan kan abin wuta yayi. Kin ga kamar yanzu kina bara ma ki ji zafin ba, kuma in za ki ɗaga tukunya ba sai kin ji zafin ɗaga tukunya ba. Uwar gida, kamar yadda kika gani makaroni ɗinmu ya tafasa, za mu juya mu je mu wanke a wajen inda ake wanke kayayyakin wanke-wanke, mu wanke makaroni ɗinmu, sai mu dawo mu sarrafa yadda makaroni ɗin take. To uwar gida, ki biyo mu ki gani yadda zan nuna miki yadda zaki wanke makaroni ɗin namu. Kamar yadda kika gani yana tafasa a yanzu haka. Za mu ɗauko shi mu je wajen inda za mu wanke shi. Uwar gida, kamar yadda kika gani zan cire hand gloves ɗin, dama na saka ne don hannu saboda zafin shi. To yanzu zan wanke shi kamar yadda kika gani. Kafin ki zuba ruwa a cikin sink, ya tabbatar kin sirka da ruwan sanyi saboda zafi. Baki san me zaki je wani menene zai faru ba in kika zuba a zafi haka.
Je in tukunyar da zaki amfani ne ko kuma in zaki canza tukunya, kamar ni ina son na yi amfani da babban tukunya, zan ƙara wanke cikin tukunya saboda na tafasa macaroni ɗina. Gashi ina ɗaurayewa. Macaroni ɗinmu mun wanke shi, gashi nan mun sa a gefe. To za mu ɗauko kayan da za mu sarrafa shi mu mayar da shi nan gefe kamar haka. Yanzu mun saka tukunyarmu. Farko dai za ki fara saka manja. Sai za ki ɗauki kayan miyanki ki saka a cikin manjan da kika saka. Sai kuma za mu ɗauko cokalin da za mu yi amfani da shi, inda zan ɗauko zan wanke. Kin san komai in za ki amfani da shi ki tabbatar kin ɗauraye. To, kin ga kin saka kayan miyanki da kika jajjaga shi. To, za mu ɗauko kifinmu mu saka su dahu tare. Kin san kifi yana da ɗan tauri, zan saka a ciki don ya dahu tare da shi, ya ɗan dahu kafin na saka kayayyakin da zan saka. To gashi na sa kifi. Zan ɗauko kayan ƙamshi, zan saka kayan ƙamshi saboda kifi na da ƙarni, ya rage ƙarnin jiki. Na saka kori kaɗan, ba da yawa ba. Sai kuma na ɗauko wannan ma, shi ma kayan ɗanɗano, na saka shi kaɗan a ciki saboda ƙarni. Zan ɗauko magin ruwa. To, kin ga dai kamar na saka su kifi yana kan dahuwa akan wuta da ɗan kayan miya haka da ɗan kasan magin ruwa da wannan saboda ya ɗan kama jikin shi. Tunda muna da ɗan ruwan ɗumi, zan saka kaɗan a ciki don kifin ya dahu. Kaɗan na saka, ba na nemi ruwa da yawa ba ne, saboda kifin ya ɗan samu ya dahu. Sai kuma zan ɗauko albasa, saboda in kina tafasa, in kina dafa kifi, ki tabbatar kin saka albasa kaɗan. In ya fara dahuwa, kafin na saka ruwa gabaki ɗaya sai na saka kafin na wannan sai na saka. To gashi nan dai kamar yadda kika gani, kin ga dai na sa ruwa kaɗan. To zan ɗan rufe shi haka, sai na ɗauko wannan abin da na miki magana, markaɗa ake yi ba saka shi ba. To yanzu zan fara markaɗa shi a ciki da yadda ake saka ake yin shi. Ina markaɗa shi a ciki. In kin ga dama za ki iya markaɗawa a roba ko kuma wannan, amma ni kin gani ina markaɗa shi yana shiga ciki tunda ba da yawa nake so ba, saboda kifin zan saka shi. Kin san kanumfari na ƙara gyara girki yayi daɗi. Sai na juya kamar yadda kika gani. Kin ga kifinmu na dahuwa. Ina son kifin ya ɗan yi laushi ne kafin na saka ruwa, ina son shi yayi. To amma uwar gida, kamar yadda kika gani yadda kayan miyan mu yake dahuwa, zan juya na ɗebi ruwa na tafasa saboda mu saka ruwa ɗan kaɗan kafin ya gama ɗan dahuwa. To uwar gida, bari mu juya mu duba mu gani. Kin ga har yanzu dai da ɗan tauri, yana kan dai da tunda akwai ruwan da na sa kaɗan yana kama jiki. Ina son ya ɗan kama jiki kafin mu ci gaba da saka sauran kayan. To uwar gida, kin ga kamar wa'innan kin gama, za mu juya mu mayar da su gefe, mu ɗauki sauran albasa. Ina ganin albasan da muka sa bai ji ba, za mu ƙara saka albasa sosai a ciki saboda kar ya yi ƙarni abincin namu. Yadda mai gida in ya ci shi zai ji yes, yana son cin. Kamar uwar gida, kin ga yadda nake riƙe tukunya, ina jin zafi, zan ɗauko hand gloves na saka na hannu wanda zai taimaka min wajen riƙe tukunya ba tare da na ji Ko yana da To uwar gida, kin ga kamar yadda kika gani ina duba, kin gani? Kin ga busasshen kifi ne da albasa da manja da kayan miya da nake amfani da shi. Kin gan shi shine a cikin nan. Manjan kin ga ba da yawa muka saka ba, kaɗan muka saka. Sai kifinmu da yake kan dahuwa a ciki, wanda idan ruwanmu a gefe ya tafasa za mu saka a ciki. Abin da yasa ban son na sa ruwan sanyi a ciki saboda kifin da yake ciki, shi yasa nake so na saka ruwan ɗumi, ruwan tafasasshen ruwa, kuma zai taimaka mana girkinmu ya ji babu ƙarni, babu komai, ki ji duk ya ɓace. To shi yasa zan yi amfani ma musamman da ruwan zafi. Kuma girki yana son wani abu guda ɗaya, in kika fara dafa kayan miya bai son ki dinga saka ruwan sanyi, yana mayar mai da girkin ki ya koma baya. Amma in ruwan ɗumi ne a ciki, nan da nan zaki ga kin yi kin gama da wannan girkin naki. To uwar gida, gashi dai ruwan namu yana tafasa wanda zan saka a ciki, wanda ba kowa ba ne yake so ya saka ruwan sanyi, kamar yadda na gaya miki yana mayar da girki baya. Kuma musamman in zaki yi amfani da kifi, ki tabbatar kin yi amfani da tafasasshen ruwa a girkin ki, saboda zai rage ma girkin ki ƙarni. Shi yasa kika ga za mu saka ruwan tafasasshen ruwa, kuma zai taimaka don girkin mu ya mu gama girkin mu da wuri ba tare da mun ɓata lokaci ba. To uwar gida, kamar yadda kika gani, kin ga kayan miyan mu, yanzu zan ɗauki tafasasshen ruwa da ya tafasa zan zuba a kai, daidai abin da zai ɗan dafa makaroni ɗinmu. In kina son shi ruwa za ki sa shi yayi ruwa, in kina son shi kuma ba da ruwa ba, duk yadda dai kike son makaroni ɗinki haka za ki sa. Ni kin ga ɗan ruwan da na sa saboda ya tafasa, ya mun tafa mun wannan ɗin shi, mun parboiling ɗin shi, wato an tafasa. Yanzu zan koma na ɗauko sinadarin ɗanɗano kamar yadda kika gani, dama tun farko ba mu saka shi ba. Zan saka sinadarin ɗanɗano, gashi na saka guda biyu, to zan saka gari kaɗan saboda in ya tafasa za mu ji ko ya isa, in bai yi ba za mu ƙara sinadarin ɗanɗano. To ga kuma zan ƙara saka kori saboda ya ɗan yi ƙamshi. Sai kuma gishirinmu da zan ɗauko, shi ma zan auna, ba na son gishiri da yawa, kaɗan zan sa ma girkin don ba kowa ba ne yake son gishiri, in bai ji ba ma za mu ƙara. To kin ga an saka kaɗan ba da yawa ba. Sai kuma zan ɗauko yalan attarugu wanda zan jefa shi a ciki, ba jajjaga shi na yi ba saboda ya yi ƙamshi don yana da yaji. Zan rufe ya tafasa, in ya tafasa in na yi ɗanɗano na yaji, sai kuma mu saka shi makaroni ɗinmu tun da ruwan ya tafasa. Kamar yadda na faɗa miki, in na zuba a nan ne zan yi ɗanɗano na ji ko gishiri ko magin yaji. Abin da yasa ba zan yi ba saboda shi yanzu, saboda in ka saka shi makaronin a nan ne zaka tabbatar ko gishirin ya ji ko bai ji ba, kamar yadda kika gani. To uwar gida, kin ga kamar dai ina ganin komai ya ji. Da only abin da nake so na ƙara shine zan ƙara wannan na ɗanɗano kaɗan a kai saboda su dahu tare. To sai kuma mu jira shi ya dahu. To uwar gida, kamar yadda kika gani, kin ga makaroni ɗinmu mun zuba, za mu ɗauko karas ɗinmu shi ma mu sa shi a ciki don su dahu tare. Sai kuma mu ɗauko koren tattasai shi ma mu sa shi a ciki don su dahu tare, tunda dai dahuwan dai ba wai tunda ya tafasa dahuwa kaɗan zai yi ba da yawa ba. Kin ga dai abincin namu da vegetable a ciki da komai a ciki, wanda duk wanda mai kallo ya gani ko mai gida ya gani zai ji sha'awar ya ci ba tare da ki yi makaroni kawai daga kayan miya ba shikenan. To uwar gida, to bari mu bar shi ya dahu, Ruwan ya tsotse. Kafin ruwan ya tsotse ya dahu, za mu koma baya don mu sarrafa kayan sanyi da in mai gida ko kafin ya ci abinci ya sha, ko kuma bayan ya ci abinci ana son ya sha abu mai zaƙi wanda zai kwantar mishi da abincin da ya ci. To uwar gida, yanzu za mu juya don mu sarrafa abin sanyi don mai gida ya sha. Uwar gida, kiga na jera abubuwa daban-daban, zaki ce wannan wani irin yogurt zan koya miki uwar gida. Eh, yogurt ne dai wanda kika sani, yogurt ne. Kin ga zaki ɗauki wannan ɗinki, zaki yi haka, ki sa shi a ciki dan ya baki wani shape mai kyau kamar haka. Kin gani ya ba mu shape mai kyau. Shi wannan ne chocolate ne, chocolate ne da zaki amfani da shi mai ruwa. Ana siyar da shi a ko'ina inda zaki je zaki same shi, zaki amfani da shi. Sai ki goge dan daki kin gan kin sa shi ya baki design mai kyau. Sai ki ɗauko cokali. To uwar gida, idan kina da ice cream, ba lallai dole ba ne sai kin sa ice cream. In kina da shi zaki iya sa, in baki da shi zaki iya sa abin da kike da shi. To kin gani na sa ice cream a tsakiya, a tsakiyan shi. Sai na ɗauko ruwan yogurt ɗina, ki girgiza kafin ki amfani da shi. To uwar gida, ba zan cika shi ba saboda akwai saurarrakin kayayyaki da zan saka a ciki. Kin ga na saka half, na saka, ban dai cika shi tan ba. Kin ga ice cream ɗin na bullowa saboda kankara ne. Kin ga yadda yake bullowa, kin ga shape ɗin da ya baki kuma a ƙasa, design ɗin da ya baki a ƙasa. Kin ga gashi kamar yadda kika gani ya ba da wani shape daban, kuma ga ice cream ɗin na taso a sama. Sai zan ɗauki biskit da nake so, zan marmasa shi a kai, wanda dai nake so. In kina da plain one wanda kike da shi zaki sa. Kin ga na saka shi wannan ɗin, kin ga yadda ya bani. To zan ƙara saka yogurt ɗin a kai kaɗan saboda ya wannan. To zan ɗauko wannan, shine ake ce ma daddawar turawa, zan jajjefa a kai. Kin gani, zan jajjefa shi a kai. Sai na ɗauko biskit ɗin haka, na ɗan saka shi, na raba shi into two, na jajjefa don in zan ci ya bani abin da nake so, na ji daɗin cin shi. Sai kuma na ƙara barbaza shi haka, shi biskit ɗin kenan, wanda ko yaro ya gani sha'awa zai bashi saboda kalan da kika yi, kalolin da kika yi amfani da shi. Sai kuma abin da yasa ake ga zan yi amfani da wannan kalan abin don ya bani kala mai kyau. Kun san mutane, yara suna so, ko kuma koma waye gani zai na son abu mai kala. To kin ga na saka shi kaɗan a sama, sai kuma na ɗauko wannan abin na saka shi a gefe. To uwar gida, abin da kike gani a restaurant shine yanzu kika gani a fusace, yanzu shine kika gani an miki, wanda ke ma za ki iya yi da kanki. To uwar gida, za mu je duba abincin namu, duk da dai na san abincin yanzu ya riga da yayi, za mu serving. Kuma uwar gida, zan miki wani albishir, tun da muna da babbar baƙuwa wanda za ta mana test ɗin wannan abinci a yau. Ke ma za ki iya zama babbar baƙuwar tamu a yau, duk da dai yau ya wuce tun da za mu mun gama girkin ba tare da ke ba. Ke ma za ki iya ɗaukan lambobin mu a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu, inda za ki nemi gayyatan da za ki shigo wannan shirin namu mu dafa tare da ke, ko kuma ki dafa mana, ko kuma ni na dafa mana, ki mana testing ɗin abincin. To uwar gida, kada cika ki da surutu dan na matsin na serving, dan na san ita ma baƙuwar tamu ta matsu ta shigo dan ta taya mu testing ɗin abincin namu. To uwar gida, bari faɗa miki wannan sunan babbar baƙuwar tamu ba sai ta shigo da bakinta za ta faɗa mana ko ita wace ce, kuma ta mana test ɗin abincin namu a yau. To uwar gida, bari mu juya mu ga yadda abincin namu yake. Ta uwar gida, kamar yadda kika gani, kin ga abincin namu yayi. To zan ɗauko farantin da zan yi amfani da shi. Ta uwar gida, kamar yadda kika gani, abincin namu shine a nan yayi. Za ki ga kayayyaki masu abubuwa kala-kala, kin ga ya ba da ma'ana wanda idan ko mai gida ya ga wannan abu zai so ya ci.
Kuma saboda akwai vegetable a ciki, kuma ga su busasshen kifi da sauransu. To uwar gida, kin gani ga abincin namu. To uwar gida, kamar yadda kika gani abinci dai ya dahu, kuma makaroni yadda kika gani gwanin sha'awa a fuska, duk da dai bana son na cika ki da surutu. To uwar gida, zan shigo da babbar bakuwar tamu wanda za ta mana test ɗin abinci, wato Hajiya Aisha. Ina miki barka da zuwa wannan shirin Tukunyar Aisha. Shigo, kuma ina so ki mun wani test ɗin abincin.
Sunana Aisha Aminu.
To kin ga yadda na yi girkin, duk da dai ba nan, yadda na gyara teburin. To ina son ki min test ɗin abincin, ki tabbatar min, ki gaya min wannan abincin yayi.
Ai daga ganin abincin ma zai yi daɗi.
To ga cokali, ban san ni na ɗeban miki da kaina, ke ki ɗiba da kanki yadda zai ishe ki. Kin san kowa da yadda yake dafa makaroni ɗin shi. To ni na yi makaronin yadda ake dafa shinkafan Hausa, yadda zaki saka, wanda idan kika yi a sha'awa ke ma zaki gani ya baki sha'awa, wanda ko mai kallo zai so ya ci ko kuma yaya ne. Shine kika ga na sassaka wa'annan kayayyaki haka. Abincin ya haɗu? Kan da ni dan ni na dafa shi yasa nake so ke ki bani cewa ko yayi ko kuma akwai wani gyara da ke so a yi a ciki.
Ba gyara.
Abinci yayi daɗi. To kin ga kuma akwai kuma kayan zaki a gefe wanda idan kina da mai gida zaki. Ya kika gani?
Yayi kyau. A gani ma haka yayi kyau.
To ko zaki iya mana testing ɗin ki ji yadda aka yi, ko kuma kina son ki ji da me da me aka haɗa a ciki ne?
Da me da me aka haɗa?
Kin ga an saka a ƙasa, mun saka chocolate ɗin mai ruwa wanda ake sakawa muka saka, sai kuma muka ɗauko ice cream ɗinmu muka saka a tsakiya, sai muka zuba yogurt ɗinmu. To kin san ice cream ɗin kika saka yana tasowa sama, tunda kin saka shi kin san yana da kankara, so ya taso sama. Sai muka kika ga mun sa mun yi toppings ɗin shi da wannan biscuit mai wannan daddawar turawa, sai kika ga daddawar turawa a sama da kuma kala wanda zai bamu kala mai kyau a sama muka yi. Duk da dai Hajiya Aisha ta mana testing ɗin abincin, lallai ba dole ne sai na yi testing ɗin abincin ba, dama mun yi ne ɗin ke. Duk da dai kin ce za ki shigo wannan shirin, ke ma uwar gida za ki iya kasancewa da mu a shiri na gaba inda za ki mana testing ɗin abinci ko kuma ki dafa mana abincin da kika ga ya dace a koya ma sauran jama'a. To duka duka dai a nan dai za mu kawo ƙarshen shirin namu na Tukunyar Aisha. Duk da dai ke ma na san da kwararce, duk sunan mu ɗaya Aisha. A madadin dukkanin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo mana a yau, ni Aisha Salisu Muhammad da na kasance tare da mu da babbar bakuwar tamu a yau Aisha, muke cewa mu haɗu a mako na gaba. Ke ma uwar gida za ki iya kasancewa da mu a mako na gaba wanda za mu iya girkawa da ke. Za ki iya ɗaukan lambobinmu a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu inda za ki ce kina so ki kasance a wannan shirin namu a yau. A huta lafiya.